محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده.
Wanne sahabi ne aka faɗi sunansa a Alƙur'ani mai girma, kuma menene falalar wannan sahabin? Yaya aka yi wajen jeranta surorin Alƙur'ani mai girma? Me hukuncin wanda yake ba malaminsa zakka a matsayin kuɗin addu'ar da yake yi masa?
Ce to malam, ga dan wannan ayi cefa ne, ai mana addu'a. Sai kaga ya washe bakin to Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Ai malamai su ba.
Wasu kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za mu ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
To kamar yadda muka saba, malam zai fara da yi mana bayani a game da addu'o'i da zikirorin da ya kamata ko da yaushe mu riƙa yi kamar yadda suka zo a cikin littafin Hisnul Muslim. A yau kuma insha Allah malam zai koya mana addu'ar da ake yi wa jariri da ya rasu ko kuma ɓari.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. A baya mun yi bayani akan yadda ake wa mamaci addu'a a halin da ake masa sallar gawa. Muka ce in an yi kabbara farko a karanta Fatiha da sura. Idan an yi kabbara ta biyu a yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama salati. In an yi kabbara ta uku a yi wa mamacin addu'a. In an yi kabbara ta huɗu a yi wa sauran musulmi addu'a. To idan wanda ya rasu ɗin kuma jariri ne, to shi kuma ga yadda ake addu'a sa in an zo kabbara ta uku, wato bayan an yi Fatiha da sura, a ta biyu an wa Annabi salati, in an zo inda za a wa shi ƙaramin yaron addu'a, ga shi kuma nau'in tasa addu'ar. Tunda addu'ar da za a wa yaro ba irin wacce za a wa manya ba ce. To sai a ce Allahumma a izhu min azabil qabri, Allahumma a izhu min azabil qabri. Malam Sa'id bin Musayyib ya ce na yi sallah a bayan Abu Huraira bisa wani ƙaramin yaro da ya rasu wanda bai aikata sabo ba, sai na ji shi yana faɗan wannan cewa Allah ka tsare shi azabar kabari. In ko mutum ya ce Allahumma ja'alhu faratan wa zukhuran liwalidayhi wa shafi'an mujaban, Allah ka sanya shi ya zamo ajiya, ya zamo gabaci, ya zama ajiya ga iyayensa, ya zama mai ceto abin amsawa. Allahumma saqil bihi mawazinahuma, Allah ka nauyaya sikelin ko ma'auni na iyayensa, wa a'azim bihi ujurahuma, kuma ka girmama ladansu sakamakon wannan ɗa nasu ƙarami da ya rasu. Wa alhiquhu bisalihil mu'minina, ka riskar da shi ko ka shigar da shi cikin nagartattun muminai. Waj'alhu, kuma Allah ka sanya wannan jariri fi kafalati Ibrahim, cikin renon Annabi Ibrahim. Wa qihi, Allah ka tsare shi bi rahmatika azabal jahim, ka tsare shi azabal jahim. Wa abdilhu daran, ka musanya masa gida khairan min darihi, wanda ya fi gidansa, wa ahlan khairan min ahlihi, da ahalin da suka fi nasa. Allahumma ghafir li aslafina, Allah ka yi gafara ga waɗanda suka magabatanmu, wa afratina, da barinmu ko kuma ƙananan ‘ya'yanmu ko wanda suka zo a bayanmu, wa man sabaqana bil imani, da wanda suka gabace mu da imani. Don ka faɗi wannan, ya ce fa hasanu, shi ma an kyautata. Ko ka ce Allahumma ja'alhu lana faratan wa salafan wa ajran, Allah ka sanya wannan yaro ya zamo magabacin lada a gare mu, sannan kuma mabiyin lada a gare mu, sannan kuma magirmamin lada a gare mu. Ma'ana Allah dai ka sa mutuwarsa ta zamo lada ga iyayensa kuma ya zama kamar ƙarin haƙuri ne. To wannan shine abin da malamai suka kawo na irin addu'ar da za a wa gawa idan jariri ne ko kuma ɓari ne wanda dai ya kai lokacin da an busa masa rai sannan ya rasu a ciki, ma'ana ya haura wata 4 sannan aka yi ɓarinsa, to za a yi masa wanka, za a yi masa sallah. An so yin haka.
Na'am. To Allah subhanahu wataala ya saka malam da alkhairi, amin ya hayyu ya qayyum. Yanzu kuma za mu shiga ɓangaren amsa tambayoyi na cikin wannan shirin, inda za mu fara da tambayar da ta fito daga Ummu Abdallah da ta ce dan Allah tana so malam kai mata bayani ko a taƙaice ne akan yadda aka jeranta surorin Alƙur'ani mai girma.
To suranta ko jeranta ayoyi da surori na Alƙur'ani duka daga wajen Allah ne. Shi Allah ta'ala da ya saukar da Alƙur'ani dama can a Lauhul Mahfuz ai a jere yake.
Da ayoyinsa da surorinsa ba wai a tarwatse yake ba, a jere yake. Yadda yake a jikin Lauhul Mahfuzu, surorinsa a jere, ayoyinsa a jere, to haka nan ma idan ya sauka sai Annabi ya ce wannan aya a sata a bayan waccan, wannan sura a sata a bayan waccan. Tunda dama Ƙur'anin ai ba wai dama akwai shi Ƙur'ani a sama, saukarsa ƙasa ne. Allah cikin hikimarsa bai saukar da shi gaba ɗaya ba, sai saukar da shi a tsawon shekara 23. Kuma tsawon shekara 23 nan ana saukar da shi ta hanya biyu, bi sababin au ibtida'i. Ma'ana ko sai wani abu ya faru a saukar, ko kuma kawai a saukar. To idan an saukar ɗin kuma Annabi Muhammad ake saukarwa sallallahu alaihi wasallama, shi kuma sai a gaya masa wannan aya da aka sauka maka ko wannan sura, to ita kuma za a sa ta a guri kaza, ta zama a bayan sura kaza ko a bayan aya kaza. To da haka shiryawar na surorin da shiryawar ayoyin dama suna nan a shirye a sama. Tunda Alkur'ani Allah ya saukar da shi daga Lauhul Mahfuzu zuwa saman duniya a Baitul Izza. Daga Baitul Izza kuma a nan yake ajiye. So da haka Mala'ika Jibrilu idan ya karɓi umarni daga Allah cewa da sura kaza da sura kaza ko aya kaza saukar da ita. To aka saukar da ita, shi tartibin saukan daban, tartibin jerantawar daban. Yadda aka saukar ɗin yanzu kamar Iqra ai tana cikin farko farko, amma kaga ai a can kuma ba ita ce a farkon Qur'ani ba, ba kuma ita ce a ƙarshe ba, tana cikin Alƙur'ani ne. To kaga ashe jerantawar jeranta ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji an ce wannan sura a wajen tartibin sauka ita ce ta ɗaya, amma kuma a jerantawa sai ganta can ta wajen 100 da wani abu. Wata kuma a ce wannan ita ce a wajen sauka ita ce ta biyu a sauka, amma kuma ka duba tartibin yadda take Alƙur'ani sai ka ganta ta bakwai. Ashe kaga wannan ba aikin mutum ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗi yadda za a sa kowace aya a bayan aya da kowace sura a bayan sura. An ce sura ɗaya ce ma aka samu ijtihadi, shine Suratul Tauba da kuma Suratul Anfal, wanda su waɗannan sura wato ba a sa bismillah a tsakaninsu ba, saboda su kamar su ɗaya, kuma umarni wannan kamar surar yaƙi ce, wannan kuma surar tona asirin munafukai ne. Ma'ana kamar yaƙin waje ne da yaƙin cikin gida. Shi yasa a Sayyidina Umar yake cewa ku koyawa mazanku Suratul Tauba, ku koyawa matanku Suratul Nuri. Ita Suratul Nur tana faɗa tsarin zaman gida, mace ko ita ce shugaba a gida. Ita kuma Suratul Tauba tana yaƙi ne da munafunci, tana yaƙi da wato zaman gulma da annamimanci da faɗa da gaskiya. Da haka su maza da suke fita waje su yi hulɗa da jama'a a koya musu Suratul Tauba. Su kuma mata da suke zaune a gida ake yawan cakuɗuwa da shige da fice, to su kuma a koya musu Suratul Nuri, wanda ita kuma nizami ne, tsari ne da kuma kundin zaman gida. To kaga su so ake su ƙware a gida, su kuma waɗannan su ƙware a waje. Kowa ya yi aikinsa da kyau, maza su fita waje su yi aikinsu da kyau, mata kuma su shirya maza su tafi aiki, su shirya yara su tafi makaranta. Ita ma mace ita ce mai ƙera mazan, ta shirya baba ya tafi wajen aiki, ta shirya ɗa kuma ya tafi makaranta. Sarkin aiki kenan. Kaga mata su ne komai. Kai ɗin ma sai ta shirya ka, ta kawo maka ruwan wanka, ta kawo maka abin nan, ta yi maka girki, ta taje ma kai, ta sama hula a gaban goshi, ce Allah ya kiyaye. Shi kuma yaro shi ma a shirya shi, a bashi abinci, a ce kai tafi aiki, kai tafi makaranta. To kaga mata su ne suke shirya kowa. In suka tsaya suka yi aikin su, to al'umma za ta yi kyau. Idan kuma mace ta fito waje ta bar aikinta na gida, yara ba samu kyakkyawan kulawa ba, masu gida ba samu kyakkyawan kulawa ba, to sai ka ga al'umma ta rushe.
Gaskiya ne. Har yanzu dai a game da abin da ya shafi tarihi a karmakallah. Wannan ya ce wanne sahabi ne aka faɗi sunansa a Alƙur'ani mai girma, kuma menene falalar wannan sahabin?
Sahabi ɗaya ne tak aka kama sunansa ƙarara Alƙur'ani, shine Zaidu bin Haritha. Falamma qada Zaidun minha watran zawwajnakaha. Shi ma wata ƙadiyya ce ta faru cewa shi Zaidu bin Haritha tun yana ƙarami yake hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ake jahiliya, ana ƙatilan wa maƙatulan. Ƙabila tana kai hare-hare, ana rigingimu, a nan ne aka ƙwato shi da yadda dai ake kidnapping, ake sace yara. Haka a je a canza musu addini ko a canza musu ƙabila. To tun zamanin jahiliya ake wannan. Sai aka zo aka sace shi daga hannun iyayensa yana ɗan ƙarami. To shine aka tafi da shi wani gari, aka je ma ana cinikin bayi, aka siyar da shi a matsayin bawa. Ita kuma Nana Khadija tana da ɗan uwa, ya je kasuwa sai ya ga yaro na siyarwa, sai kawai ya siyo ya kawo mata, ya ce ga ɗana kawo miki. Ita kuma Khadija da mutuniyar kirki ce, sai ta ce kawai ta Ta ba manzon Allah shi. Shi ko manzon Allah mutumin kirki ne, sai ya ce na ‘yanta ka, ka zama ɗa, ka zama ɗana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ga yadda ake wa ɗa haka ake masa, ana kula da shi da cinsa da shansa da suturarsa da maganinsa. Shi ko babansa yana can yana ta neman sa, sai ya samu labari ɗan nan naka fa da kake ta cigiya, kake ta kuka, kake ta neman sa dare da rana, an gan shi a Makka. Saboda haka ya zo Makka, ya zo ya ga kuma shi ne. Da haka suka je ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan ɗana ne. Kama shi aka yi da ƙarfin tsiya aka mai da shi bawa kuma aka siyan ma. Da haka na zo in fanshe shi.
Na'am.
Annabi ya ce ai ba bawa ba ne yanzu. Ɗa ne, na ‘yanta shi, in yana son ya bi ka ka je ku tafi. Ya zo ya ta godiya, da ya zo ya samu Zaidu ya ce to Zaidu, wannan bawan Allah fa mutumin kirki ne. Kaji kaji yadda muka yi da shi, na zo a nufin in ba da fansa in fanshe ka mu tafi gida, amma shi ya ce ya ‘yanta ka kuma sannan kana iya bi na mu tafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaidu ya ce to baba na gode dai, kaga inda nake, gidan nan da nake yafi gidanka daɗi. Wannan da ka gani baba ne shi ma.
Na'am.
Duk abin da uba yake wa ɗa ya min. Saboda haka ka bani ne ma kuma in masa duk abin da ɗa yake wa uba. Uban ya ji daɗi, ya ga ɗansa ya samu guri. Saboda haka ya bar shi a nan. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya ji daɗin wannan abu da Zaidu ya yi na fifita manzon Allah akan babansa. Wannan fa tun kafin a saukawa da Annabi wahayi ne. Saboda haka sai Annabi ya kama hannunsa suka je Maka jikin Ka'aba, nan ne in za ka yi shela ko za ka yi sanarwa za ka ba da information dan nan zai yaɗu a gari. Sai ɗaga hannunsa ya ce jama'a ku shaida, wannan yaro Zaidu bin Harisa daga yau ya zama ɗana. Na yi tabanninsa, na mai da shi ɗana.
Na'am.
Zai gaje ni, zan gaje shi, kuma duk haƙƙin uba yana da shi a kaina, duk haƙƙin ɗa ina da shi a kansa. Shikenan sai aka ci gaba da kiransa Zaidu bin Muhammad, aka mai da shi ɗan Annabi kawai shikenan.
Na'am.
To sai Zaidu nan Annabi ya masa aure sau biyu. Auren farko ya aura masa Ummu Aiman Albarakatul Habashiyya wadda ta haifa masa Usamatu. To daga baya kuma sai ya ga Zainab yana so, Zainab bintu Jahash. Ita kuma bintu Jahash tana gaba Qurayshiya ce. Wancan kuma tarihinsa ya nuna daga wani ƙauye yake kuma bawa ne ma aka siyo shi. To sai ta nuna kamar dai auren bai mata daɗi ba. Tana ga ita babba ce, wannan ƙarami ne, ko ita 'yar dangi ce, shi ba ɗan dangi ba ne. A ƙarshe dai aka yi auren. To da aka yi auren dai ana tafiya dai ana ta samun matsala, ana ta samun rikici, ana ta samun, in dai mace dama ba ta son ka, duk abin da ka yi mata sai ta kawo maka laifin da za a rabu.
Haka.
To sai Allah ya wa Annabi wahayi cewa wancan da kake ce masa ɗanka ba fa ɗanka ba ne don baka haife shi ba. Kuma cikin matanka ba wacce ta bashi nono balle ya zama ɗanka na shayarwa. Ba ɗanka na shayarwa ba ne, ba ɗanka na haihuwa ba ne. So da haka zan ruguje wannan al'ada da ake yi na mai da ɗan wani naka. Ta hanyar shi Zaidu wannan mata tasa auren ba zai yi ba. A ƙarshe zai sake ta.
Haka.
Idan ya sake ta nan kuma kai ɗin da kake cewa kai babansa ne, to kai za ka aure ta. Wannan abu yana da nauyi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san wannan al'ada ta fantsama a cikin al'umma, in ya aure ta za a yi ta yaɗawa cewa ya auri matar ɗansa.
Matar ɗansa.
Shi kuma gashi ba ɗansa ba ne da ya haifa, ba ɗansa ba ne da aka bashi nono a gidansa.
Haka.
To amma al'ada ta riga ta fantsama, kuma Allah yake son ya fara rushe ta, amma babban misali shine Annabi ta kansa za a fara nuna akan a aikace. To saboda haka sai abin gashi nan dai tunda Allah ne ya ce ai dole ai. Amma kuma wani abin zaka ga ko da Allah ya ce ka yi din, saboda shi Allah ne ya sa ka yi, ka sallama zaka yi, amma dai zaka ji surutun mutane da sauran abubuwa, zaka ji ba za su yi maka daɗi ba. To shine Allah ta'ala ya faɗi wannan cewa shi ɗin shi ya sa ai hakan, kuma kaka saurari magana kowa, kawai ka bi ta Allah. A ƙarshe dai Zaid bin Harisa ya saki wannan mata. Bayan ya sake ta, Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma Allah ya masa wahayi cewa ya aure ta. Kuma Allah ya ɗaura masa aure.
Haka.
Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka, Allah ya ce na ma aura maka ita kawai. To shine dai kissa tana da tsawo, amma dai wannan shine mahallin shahid na abin da ya faru ga shi wannan sahabi wanda wato yana cikin mutanen da Annabi yake ƙauna, kuma yana cikin wanda suka shahada a yaƙin Mu'tata. Shi aka fara naɗa kwamandan farko, bayan ya yi shahada aka sa Ja'far, bayan ya yi shahada aka sa Abdullahi bin Rawaha.
Na'am, na'am.
Haka dai sahabbai uku suka yi shahada a yaƙin Mu'tata wanda suka jagoranci abin. Daga nan kuma aka canza shugabanci zuwa hannun Khalid bin Walid. Allah ya sa dai aka dawo da ragowa abin da ya ragowa da kuma ƙarfin zuciya. Tun kafin su dawo ma Annabi ya ba da labarin abin da ya faru a can, Allah ya masa wahayi ya sanar da shi abin da ya faru. To a taƙaice dai wannan shine dalilin da yasa aka ambaci sunan wannan sahabi guda ɗaya rak a cikin Alƙur'ani, shine Zaidu bin Haritha, baban Usama, mijin Albarakatul Habashiya Umma Aiman, sannan mijin farko na Zainab bintu Jahash kafin su rabu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta.
Kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka yi shahada wajen yaɗa addinin Musulunci.
Na'am, masha Allah. Sai tambayar da muka samu daga Sadi da ke garin Dagora, ƙaramar hukumar Sumaila a jihar Kano. Ya ce menene hukuncin wanda idan zai bayar da zakka, malamin da yake masa addu'a shi yake ba zakkar a matsayin abin sadakar da zai bashi na addu'a?
Ta ada ma addu'a ba wai sayar da ita ake yi ba. Mutum yana maka addu'a don ka ci nasara a rayuwarka, kuma ka ɗauki zakka ka bashi, ai an kyautata. Ko ma ba zakka, ya kamata ka taimaka masa yadda shi ma yake taimaka addu'a akan Allah ya baka nasara. Ita addu'a ba abin sayarwa ba ne, don Allah ake roƙo yayi abin. Mutum yana maka addu'a, kai ma ka kyautata masa, ya kyautata maka, ai ba wani abu ba ne. Dama kuma ana so mutum ya dinga neman addu'a daga mutane, kuma ya dinga sadaka yana alheri. Duk hanyoyi ne na samun buɗi. Ka iya cewa wani da Allah an tashi karatu ai mun addu'a, ko in an je gari kaza ai mun addu'a, ko in an haɗu a wajen taro, ko mutum ana karatu ko ana lacca ko ana wa'azi, ya turo ya ce da Allah an tashi ai mun addu'a. Sahabbai ko mutum tafiya zai sai su ce da Allah an isa Maka ai mana addu'a, ko an isa Madina ai mana addu'a, ko ka amanta da mu a cikin addu'a. Kuma dama wani yana ma wani addu'a yana cin abin da za ka amfana da ɗan uwanka da shi kai masa addu'a. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghafir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Kuma addu'a ita ce abin da zaka ba mutum, ba ku zamani ba, ba ku lokaci ba, ba ku guri ɗaya ba, amma ka iya yin ta ta amfane shi. Yanzu Annabi Nuhu ba ya mana addu'a ba, zamanin mu ɗaya, amma ya ce rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan, sai ya ce walil mu'minina wal mu'minati. Kuma Allah ya ce wa annabi ya nema mana gafara, wastaghfir zambika walil mu'minina wal mu'minati, ka nemi gafarar zunubanka da dukkan mu'minai maza da mata. Annabi Ibrahim ba ya mana addu'a ba, ya ce rabbana ghafirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah kai gafara gare ni da iyayena da muminai a ranar tashi. Kaga ashe kenan wani ya ma wani addu'a abu ne da ake so ka yi wa wani addu'a, kuma ka taimaka masa da addu'a, musamman kuma addu'a ma ita ce rayuwar. Da zama magana jana'iza ba, muka karkasa addu'o'i, addu'a da ake wa mutum da an ji ya mutu tun kafin a yi masa jana'iza, da addu'a da ake zuwa a yi wa mutum a lokacin jana'iza, da addu'a da ake masa bayan an binne shi, da addu'a da ake masa lokacin ana tsaka binne shi, da kuma addu'a da ake zuwa a yi masa bayan an zo jana'iza ko an zo ta'aziyya. Duk kaga wannan ai neman gafara ce. To haka nan mutum yana maka addu'a, dama ba tsada za ku yi cewa zan dinga baka kaza kana min addu'a ba. A'a, shi ya ci gaba, dama Alaramma ne, kullum a cikin tilawa yake da karatun Qur'ani. Kai kuma in ya tashi zai ce Allah ka buɗawa Alaji, ka bashi nasara a kasuwancinsa, ko ya ce Allah wani da yake shugabanci ka bashi ikon adalci, ka karkato zukatan bayi zuwa gare shi, ka zaunar da shi lafiya, ka bashi nasara, ka ƙara masa basira, ka haɗa shi da mashawarta na ƙwarai. Ai ya taimaka ma da yake ta roƙon Allah ya baka nasara ya taimake ka. To kai kuma ka ɗan samu abu, kai kuma sai ka ɗan a ɗan zagaya ce malam ga wannan ai ce fa ne. Kaga sai addu'a ta kyau ai.
Haka.
Ce dama ba tsada ake a ce to zan ma addu'a ma ka biya ni kaza ba. A'a, abinda Allah ya hore maka mai yawa ne ko kaɗan, ce to malam ga ɗan wannan ai ce fa ne, ai mana addu'a. Sai kaga ya washe bakin to Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Ai malamai su ba su da wani farashi da zaka ce wa zaka biya su kaza.
Gaskiya ne. Wannan kuma ya ce wani lokacin har alola sai ya yi, amma kuma sai ya kasa zuwa ya sallar. Ya ce wannan taimako malam za ka yi masa?
Ai lalle kam sai ka yi sallah. Kawai ka shiga cikin masu yin sallah, warka umar raki'in. Wataƙila kai kaɗai ne kake zaune ba mai yin sallah, amma an tashi a baka kai kaɗai. Mutum ya dinga zama cikin wanda sallah ta dama, sai ya ji shi ma ta dame shi. Tunda ba za a tashi dai kai ka zauna kai kaɗai ba, kowa ya tafi masallaci. In an tashi ko kunya ta sa ka bi jama'a. In an yi alwala ta sa kai ma kai, in an tayar ka shiga ayi. In mutum ya ga yana da kasala, shaiɗan yana rinjayarsa, to ya daina zama shi kaɗai. Ya dinga shiga cikin waɗanda abin ya dama. In suna yi sai ka ga kana yi. Dama zama da maɗaukin kanwa ko zama da mai sai da turare. Saboda kana zaune da masu yi sai ka juye ka zama mai yi. Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Allah ce ka hakurtar da kanka ka zauna tare da waɗanda ba su da wani aiki sai ambaton Allah, dare da rana suna neman fuskar Allah. To in ka yi wannan sai ka saje ka zama irinsu. Haka in ka zauna cikin waɗanda sallar bata dama ba, sai a yi ta kiran sallah ko ana ci gaba da wasa ko ana ci, to kaga ba wanda ya tashi balle ma ka samu ƙarfin gwiwar tashi. To in ko ka zauna cikin masu yi, kowa yana tashi, kai ma za ka tashi. Kowa ya yi, kai ma za ka yi. Tunda ba za a bakka a gurin ba. Za ce maza tashi kai ma ka zo kai alwala.
Na'am.
Kuma ka haɗa da addu'a, shaiɗan da yake so ya halaka ka. Allah ya tsare.
Amin ya hayyu ya qayyum. Daga Sani Umar Dambal, Allah sa na faɗa daidai. Ya ce malam, yaya ake yin ƙable da ba'adi a sallah?
Ƙabali da ba'adi ai kalmomi ne guda biyu, ɗaya yana nufin kafin, ɗaya kuma yana nufin bayan. Ƙabali yana nufin kafin, ba'adi kuma yana nufin bayan. To kafin me da bayan me? Sallama. Duk sujada da za a yi guda biyu ta gyaran sallah kafin a yi sallama, ita ake kira ƙabali, wato ƙabla salami. Dukkan sujada da ake guda biyu don gyaran sallah, wacce sai bayan an yi sallama ake yin ta, ita ake kira sujada ba'adi. To abin da ke faruwa a cikin sallah kuwa na rafkanuwa kashi uku ne. Akwai a yi rafkanuwa a ƙara, akwai a yi rafkanuwa a rage. Ba fa dukkan abin da aka ƙara ba, dukkan abin da aka rage ba. An ƙara wani abin da ƙara shin yake jawowa a sujjada, ko an rage wani abin da rage shin yake jawo a sujjada. Akwai abin da girmansa ya fi ƙarfin a sujjada, akwai abin da kuma rashin girmansa ma bai kai a sujjada ba. Kaga ashe ba komai ne za a ƙara a sujjada ba, ba komai ne za a rage a sujjada ba. Sannan na uku, idan shakka ta auri mutum, takan sa masa kokwanton ya ƙara ko ko ya rage. Kaga wannan baka da tabbas akan ka ƙara ɗin, amma kana kokwanton ƙarawa na yi ko ragewa na yi, ta cika ko bata cika ba, ta cika in na tashi ƙarawa zan, ko bata cika ba in na tashi daidai zan yi. Wannan kokwanton yakan faɗo wa mutum. To shi wannan kokwanto na ka ƙara ko ka rage shi ake kira shakka a cikin sallah. Sannan akwai kuma ka tabbata ka ƙara, ka tabbata ka rage. Abubuwan da za a ƙara su a cikin sallah a yi sujjada ba'da salami, ko abubuwan da za a rage su a cikin sallah a yi sujjada qabla salami, sujjada guda biyu, duka suna nan a rubuce a cikin littattafai, malamai sun yi bayanin su. Daga cikin abubuwan da in an rage su sujjada ba za ta gyara su ba shine akwai rukunai. Mutum sai ya manta bai karatun Fatiha ba a cikin waccan raka'ar, to wace sujjada zai yi? Sai dai ya wurgar da raka'a gaba ɗaya ya kawo wata sabuwar raka'a. Saboda wannan sujjada guda biyu ba za ta tsauna a matsayin Fatiha ba, ba za ta tsaya a matsayin ruku'u ba wanda ba a yi ba, ba za ta tsaya a matsayin sujjadar da ba a yi ba, ba za ta tsaya a matsayin ɗagowa daga sujjadar da ba a yi ba, ba za ta kuma tsaya a matsayin ɗagowa daga ruku'u ba. Duk abin da yake rukuni ne, ko ba a yi ma shigo sallah ba, ba a yi kabbara harama ba, duk waɗannan sujjada ba za ta tsaya a matsayinsu ba, sai an yi su dole sannan kuma a yi sujjada ba'da salami. Amma misali mutum ya ban zama tahiya, ya yi raka'a biyu, maimakon ya zauna sai ya miƙe, kaga ya bar tahiyya da zaman tahiyya. To wannan zai iya yin sujjada qabla salami, sai ya zama wannan sujjada ta tsaya a bakacin wancan abu da ba a samu ba na tahiyya da zamanta. To kaga ashe kenan abin yana buƙatar sai mutum an zaunar da shi, an masa bayanin abin dalla dalla, wanda a cikin shirinmu da ya gabata inda muke bayani akan sallah mun ɗauko guraren da ake yin sujjada ƙabali da guraren da ake sujjada ba'adi da guraren da aka ba mutum zaɓi ko ya ƙabali ko ya ba'adi, da abubuwan da in an ƙara su ana yin ba'adi, da kuma waɗanda in an rage su ana yin ƙabali, da kuma waɗanda ƙara su ko rage su ƙabali da ba'adi ba ta gyara su, dole sai an zo da su sannan kuma a ga abin da ya kamata a yi.
Haka. To Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu ya samu dace mu riƙa fahimtar waɗannan abubuwa da malam yake mana bayani a kansu, muna kuma aiki da su. Amin ya hayyu ya qayyum.
Anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سجد سجوده